Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ba a taɓa bashin zaɓin wani al'amari ɗaya a cikin guda biyu ba face ya ɗauki mai sauƙin. Matuƙar mai sauƙin nan ba zunubi ne ko sabon Allah ba. Idan zunubi ne ko sabon Allah, to a nan ya fi kowa nisantan zunubi da sabon Allah, ba zai yi ba. Amma matuƙar mai sauƙi halal ne, to ya fi karkatuwa zuwa ga sauƙi, baya tsanantawa. Yanzu kai hadisin wanda ya zo gashi a Bukhari na halaktu wa qatu ala imra'ati fi Ramadan wa ana sa'im, bai sheka dalili ba ga ɗaliban ilimi? In ka zo gaba gare shi, duk abin da ya dame ka, sai ka ga ka zo ka shiga wata matsala ta aure ko ta wata mu'amalan aure a Ramadana. In ka gaya mar damuwa, ya baka fatawa, ba za ka iya ba sai canja maka, ba za ka iya ba sai baka sauƙi. Sai ka ga mutum ya zo a damiya tashi yana murna, yana farin ciki. Saboda shi addini ya zo ne don ya sauwaƙa rayuwa, ba don ya takura ba. Kuma cewa ya sauwaƙa rayuwa ba wannan kuma sharaɗi ne ka je ka yi ta haramtar da halal kana ce addini ya ce komai halal ne. Babu wanda ya gaya maka wannan. Addini kuma yana da tsari. Amma wajen karantarwa, in ya zama da halal da haram ƙarfin hujja ɗaya ne, to a ɗauka mutane mai sauƙi a ba su. Sauƙin addini ya sa kake sallan ƙasar idan kai tafiya. Sauƙin addini ya saka kake haɗa sallah na ƙasar a lokacin tafiya. Sauƙin addini aka ɗauke maka hatta azumin watan Ramadan in tafiya zai cutar da kai. Duka sauƙin addini ne. Sauƙin addini yasa idan ba za ka yi sallah a tsaye ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Shi addini da sauƙi ya zo. Sauƙin addini yasa aka ce aikin haji in baka da arzikin zuwa an sauwaƙe maka shi. In kana da kuɗin baka da lafiya an ɗauke maka sai da ka samu lafiya. Ai wani daɗin sai addini.